Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tashin farko ta gano lebo ne ya zo mata mai zafi da hanzari. Ta haɗa allura tana shirin yi mata, ta ga kan ɗana turowa. Ta jifa da sirinjin ta taimaka mata bebin ya ƙarasa fitowa. Tana yanke masa cibi ta hango kan wani ya turo. Shi ma cikin gaggawa ta tare, sai lokacin muryar Zara ta fito tana alhamdulillahi. Sannan adon mata, lallai kin yi jarumta, Allah Ubangiji ya raya miki su bisa sunna. A hankali ta amsa da amin. Cikin minti 30 Zainab ta gama gyara su tsaf ita da babies, sai lokacin ta soma sanarwar da al'umma. Ai kam nan da nan ɓangaren nata ya cika da mutane, sai albarka suke ta sa mata. Ita da mai jegon. Angon ƙarni ko yana can ofis, aiki ya kacame masa, amma dai hankalin shi na wurin sweetheart ɗinsa. Haka nan ya rufe ofis ɗin ya nufo gidan ba tare da ya kammala aikin ba. Addu'a yake ta yi Allah ya sa dai lafiya take. Ganin ya yi ta kiran wayarta amma ya fi a ƙirga ba ta ɗauka ba. Yana sawo kai cikin estate ɗin gate. Gate man suka soma yi mashi barka. Amsa kawai yake yi ba tare da ya fahimci inda lamarin ya dosa ba. Da Modibo ya ci karo sanda ya fito cikin mota. Ahmadu, ashe kana tafe, ce da shi cike da walwala. Ya rusuna ya ce, "I Modibo, an yi lafiya?" Lafiya lau, ya wurin aikin? Alhamdulillah. Masha Allah, sai ka ƙarasa ɓangaren Zainabu, wai kyautar da Allah ya yi muku. Jimi yayi, a dama Anti Zainab na da ciki ne? Murmushi Modibo ya ce, a uwata ce ta sauka ba da jimawa ba, ta samu kyautar 'yan biyu duka maza. Baki buɗe yake kallon dattijon, sai kuma ya kwasa da gudu ya nufi ɓangaren Zainab. Jijjiga kai Modibo ya fuskarsa ɗauke da murmushi, ya dogara sandarsa zuwa falonsa yana mai furta, Ahmadu ho, har yanzu dai yana nan da gudun nan nasa kamar ɗiyan barewa. A bakin shiga falon ya dakata ya saita kansa da nutsuwarsa, sannan ya shiga ciki ɗauke da sallama. Momi tare da Umma amarya ne zaune a cikin falon suka amsa mishi. Rusunawa ya gaishe da su suka amsa tare da yi mishi barka. Bai amsa ba sai ɗan sosa kanshi da ya cike da kunya. Suna ciki, ƙarasa ka gansu, Momi ta ce da shi. To Momi, ya amsa tare da miƙewa yana mai dosar ɗakin da ta nuna mishi. Kwanciya hango su Zina suna zazzaune a gefenta, sai hira suke zubawa kamar ba ita ta haihu ba. Ƙarasowa ya tare da sallama, suna ganin shi duk suka ja gefe suka amsa mishi sallamar tare da gaisar da shi. Cike da fara'a ya amsa musu. Hannunsa ya ɗora saman goshin nata ya gangaro zuwa wuyanta yana mai jin ya temperature ɗinta take. Ita dai ido kawai take bin sa da shi. Fuskar ta cike da annuri. Hannunsa ya sanya cikin nata ya riƙe gam tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya sunkuya dab da kunnenta ya ce, masha Allah, alhamdulillah. Yabo da dukan godiya ta tabbata ga Allah mai komi da ya nufe mu da samun ƙaruwa. Allah ya raya mana ya yi musu albarka. Amin, ta amsa tana mai lumshe ido. Kallonta yake yi ya ƙi kau da kallon. A tare suka sakar wa juna murmushi mai ɗauke da tsantsan farin ciki. Ya kike jin jikin naki yanzu? Normal. Ya yi kyau dear. Zama ya gefenta yana ɗan latsa cikinta. Anya sweetheart mu tumbin nan kuwa babu sauran wani? Da hanzari ta ture hannunsa tana hararar shi. Dan ba kai ka haifo su ba ne shi yasa ko take faɗa mana haka. Dariya su Zubaida suka sa, shi ma dariya ya soma. Ta turo baki ya sunkuya kamar zai kamo fuskarta. Ta yi saurin yunkurawa ta zauna tana yamutsa fuska. Sorry sweetheart. Yawwa yaya. Baka ɗauki yaran ba to, ta faɗa cikin shagwaɓa. Yi haƙuri dear, ke ce kika ɗauke min hankali. Ɗaya bayan ɗaya ya amsi yaran daga hannun Zulfa'a ya yi musu addu'a. Ya ajiye su saman cinyarta ya tsira musu idanu. Hatta yatsunsa irin nasa ne, duk da suna kama da juna shi da Zara, amma yaran komi nasa ne. Murmushi ya saki mai sauti yana kallon cikin idanuwanta. Ya kasa da murya ya furta, alamu ya nuna na fiki cin ƙwallo tun daga yaran nan sun ɗauko kamata ko sweetie? Aikan hakan ne kam, ta furta cikin raɗa.
Ki kalli da yanda babies duk suka kwaso kamata. A cikin su ba wanda ya miki kara ya kwaso ga maki. Ya karasa magana cikin ganne mata ido ɗaya. Kau da fuska ta gefe cike da kunyar zancensa. Ya juyo da ita yana mena wani juyar da fuskar ki gefe ina magana. Hancin ta ya ja da ƙarfi. Ƙara ta ta furta kai dan Allah ka daina haka mana tare da kai mishi dukan wasa. Dariya sa su Zulfa na taya shi. Ji min shashancin banza dai wurin Ahmadu, cewar Hajja. Shigowar ta kenan ta dadda suna dariya. Hajja kes, to me yayin yayi daga shigowar ki zaki so ma korafi? Gidanku na ce Zinatu, fitsararriyar banza. Ba zan yi magana ba alhalin idanuna sun gane min shashancin da yake yi wa yarinya. Ko gama manta haihuwa ba ta yi ba zai so ma takura mata da shirman banza wai da sunan wani soyayya. To wallahi a hirɗinka na kuma ganin hannunka saman jikinta sai ka yi bayani, ka dai ji ni da kyau. Har da fuska ya fice fu ba tare da ya ce da ita kanzil ba. I ka fi leda tashi sama haka mun ga kuturu ma a wurin zuciya tana mai hararar bayansa take ta wannan bambamin. Ta bi bayan shi da harara tana ta sababi. Wallahi Hajjiya kin cika sa idanu. Mutum da matar shi zaki hana shi sakewa? Kai wallahi da sake cikin lamarin nan naki. Zulfa ta furta cike da takaici. To rasai wacce kara da kunya yayi wa zuwan dare. Zage ni shine zan san kin cika kin kai geji a rashin ta ido. Gaskiya ne dai na faɗa ba wani abun fa. Fice ki bar nan ko in mamake ki yanzu. Jarababbun yara kawai marasa kunyar banza da wofi. Kai Hajja, Zubaida ta furta. Sista ki yi shiru kada ta dawo kanki. Zinat ta yi mata raɗa a hankali. Munafukan banza, ta furta tana mai hararar su. Dariya suka kwashe da ita suna tafawa. Kun yi wa iyayenku dariya. Bakin suka kama suna kunshe wata dariya. Hajja manya. Allah yanzu duk kin koma mafaɗaciya. Ko duk tsufa ne ya maida ki haka? Oho, cewar Zara. Matsowa ta yi ta ɗauki yaran daga saman cinyar tana mai cewa ki dai bari kawai uwar masu gida. Tsufa kan ai an yi sa sai dai fatan cikawa da imani. In Allah ya so za a cika da shi Hajja. Allahumma amin diyar albarka ta amsa. To waye ɗiyan tsiya a nan wurin? Amshi naki Zulfa'u, ta watsa mata da kuwa. Hajja kes, ubanki Ali shine kes, ja'irar banza kawai. Za ta kuma magana Zubaida ta yi saurin rufe mata baki. Ai da kin barta ta rama zagin da na mata. Hajja namu Hajja tamu ba da kanki asari ki je gida ki ce wa Maduba ya faɗi. Zina ta ce mata hakan cike da zolaya. Dariya suka saka sosai tana taya su. Sai kuma suka so hira arziki da ita kamar ba ita ba. Cikin hira ta dubi Zulfa'a. Ke ma Allah ya kawo lokacin samuwar rabarki. Amin ta amsa tana soke kai ƙasa wai kunya. Ki ta haƙuri lokaci ne in ya zo sai ki ga kamar ba a yi ba. To Hajji Allah ya kawo lokacin cikin aminci. Amin suka amsa. Washe gari Hajiya ta tarkata zuwa ɓangarenta dan ta ce Zainab ba za ta kula da ita. Ba za ta kula da ita yadda ya kamata ba. Barin Ahmadu za ta yi ya riƙa zuwa. Kulawa na da kyau Hajja. Kuma hakan Anti Zainab ta ce da ita, aka bar ta tafi da Zara. Kulawa mai kyau Hajja take ba ta yayin da Umma take kula da yaran waɗanda suke cikin ƙoshin lafiya. Ana gobe suna ta fito wanka kenan ko kaya bata sanya ba. Hussein ya dame ta da kuka. Hajja ce ta umarce ta ta bashi nono tukunna sannan ta shirya a tsanake. Zama ta yi ta fara bashi. Da sauri ta rintsa idanuwanta saboda har yanzu zafi take ji. Uwar masu gida kin fiye raki Allah. Hajja wallahi da zafi, ta furta kamar za ta yi kuka. Sallamar Ahmad ya sa Hajja dakatawa da sababin da za ta sauke mata. Yawwa Ahmadu, zauna ka tsare min ita ka tabbatar da ta bashi nono wadatacce. Don ba ƙaramin aikin ta ba ne tana ganin babu idanun babba ta cire alhalin bai koshi ba. Kake damu hajiyanmu, yi tafiyar ki kawai ki barin da ita. Ta fice tana cewa ka dai kula banda shashanci. Ka dai ji me na gaya maka ko? Zara ta furta. Zara ta ɗago ta kalle shi tana murmushi tana mashi gwalo. Rankwashi kaɗan ya bata ta shagwabe fuska. Ka jawo yaronka, ta soma ƙoƙarin zare nuna a bakin shi. Shi kuma kamar ya sani ya riƙe hannun nata gam. Dan Allah ki haƙuri na san ki abin da fa kike yi babu kyau. Ta ce to ba kai ne ka jawo mishi ba? Dariya Ahmad ya sa yana cewa to shikenan an daina. Turo baki tai tana yarfe hannu.
Tana cewa, kai dai har yanzu ban ga ranar da zaka daina min mugunta ba. An yi taron suna cikin kwanciyar hankali. An bawa yara sunansu, watan Hassan da Hussein. Faɗin abin arzikin da ta samu ita da yara bata baki ne, amma dai abin kam sai hamdala. Hajja ta kasa ta tsare ta hana Ahmad sakat. Ba damar ya sake da matarsa za ta kora shi wai kada ya taɓa ta. Zara kam ta yi mishi dariya, barin ma in ya kira ta ya cika ta da korafin Hajja kaza da kaza. Shi dai ta gudu zai iya ƙarasa mata wankan da kansa. Sosai take tsokanarsa idan ya faɗi hakan. A kwana a tashi ba wuya gashi har Zara ta gama wanka, ita da yara sun yi bulbul. Ranar da daddare Hajja ta yi mata jagora zuwan ɓangaren ta. Bata kuma gayyaci kowa ba, asali ma ba wanda ta sanarwa cewa za ta maida Zara. Hatta uban gayyar bai san da zancen dawowarta ba. Yana kallon wani series ɗin fim ya tsinkayi sallamar su. Kasa amsa yayi, baki buɗe yake kallon su. Aminci ne da muka nema maka baka maraba da shi, shi yasa ka wani saki baki ba za ka amsa sallamar mu ba. Amin wa alaikum salam, ya ce bakinsa na rawa. Harara ta cilla masa sannan ta ce, ga ta nan na dawo maka da ita lafiya. In ka so nan da sati 2 ta soma laulayi saboda tsabar bibiyarka. Sun koyar da kansa ƙasa yana murmushi. Kai da Mahamudu na rasa wanne ne ya fi wani a cikin ku. Kai, ku dai Allah ya yaye muku yaran nan. Amin, Zara ta amsa cikin kunshe dariyarta. Uwar masu gida, na barki da alkhairi. Ki kula da ba su abincin sosai. A rage rakin tsotso, kin ji dan Allah? Insha Allah wace zan kiyaye. Ai yanzu na daina jin zafin ma. A'a, dama na ce miki ai na lokaci ne, zaki daina ji. Har ta kai ƙofar fita ta dawo. Ba da jimawa ba ummu ku za ta kawo miki mai taimaka miki da reno, kin ji? To Hajja, na gode, Allah ya biya ki da aljanna. Amin, yar nan ya ba mu baki ɗaya. Daga haka ta fice ba tare ta kuma kallon inda Ahmad yake ba. Da sassarfa isa inda yaran sa suke, ya ɗauke su ya rungume su yana sakin ajiyar zuciya mai nuni da ya yi kewarsu sosai. Ita ma komawa ya haɗo da ita gaba ɗaya ya riƙe su. Yallaɓai, a sake mu kada dan Allah ka tashe suna baccin nan. Cewa yayi, ina ruwan yaushe rabon da ji ku a kusa da ni. Duk Hajja ta fita takura mana. Yanzu kuma na samu ba zan rungume yarana da iyalaina in ji daɗi ba. Murmushi ta tare da miƙewa, saurin amsar yaran yayi. Ya nufi ɗakinsu da su. Bayan shi ta bi, saman wani gadon yara mai kyau ya shimfiɗe su. Ya jima yana jan addu'o'i sannan ya tofe su. Ya juya inda take tsaye tana kallon su, ya kashe mata ido. Ya ce, madan, ya dai, yau dai gashi duk guje-gujen ki kin dawo ko? Murmushi ta tana mai kau da kanta a gefe. Rayuwar jin daɗi suke gudanarwa tsakanin Zara da Ahmad. Washe gari ya taya ta shirya yaran suka haɗa breakfast. Bayan ya kammala ya tafi wajen aiki. Fitarsa ba da daɗewa ba ta shiga kicin domin haɗa musu abincin rana, domin 'yan uwanta sun ce za su kawo mata ziyara. Tana kicin ɗin ne ta tsinkayi sallamar Ummi. Da sauri ta isa wurinta har za ta rungume ta, sai kuma ta noƙe ta yi ƙasa tana cewa, sannu da zuwa Ummi. Kamo ta ta yi ta manna ta a jikinta tana mai cewa, gidanku na ce Zara. Ni ɗin ce za ki so mu jin kunya kuma? Boye fuskar da ta yi a jikin Ummi tana yar dariya. Kayan ciye-ciye ta kawo mata, ta ce, kin manta yau Alhamis ina azumi? Ayya, wallahi na manta. Ga yarinyar da za ta riƙa taya ki renon yara da kuma 'yan ayyukan da ba za a rasa ba, da fatan ta yi miki. Idanu ta bi yarinyar da shi ta amsa, ta yi sosai Ummi, Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi. Amin. Sai ki yi haƙuri da ita saboda yarinya ce. To Ummi, Allah ya ƙara mana haƙuri da juna. Bayan ta dawo da karaga Ummi ta dubi yarinya wacce ba ta wuce shekaru 10 zuwa 11 ba. Me ya sunanki? Ta ce da ita. Zakiya ta amsa mata cikin ƙaramin murya. Masha Allah. Ashe ma ke ɗin takwarata ce. Murmushi yarinyar ta cike da kunya, hakan ya yi wa Zara daɗi, dan da alama za ta yi daɗin zama. Ga ta daga ganinta ba za ta yi hayaniya ba. Tana gyara dining suka iso. Sallamar su kawai ta amsa ta ci gaba da abin da take yi. Sorry twins. Allah Sister Zubaida ce ta ɓata mana lokaci. Zulfawu ta furta tana mai kamo hannunta. Eh, gaskiya ita ce ta shiririta har muka kai yanzu, amma please ki saki ranki. In kuma ba kya murnar ganin mu sai mu koma. Dama Hajja na da buƙatar mu, cewar Zinat.
Komai bata ce da su ba, ganin haka Zubaida ta matsa dab da kunnenta ta raɗa mata wata magana. Ai kam ta zara idanu, sai kuma ta saki dariya har da riƙe ciki. Duka Zubaida ta kai mata, ji muguwa, to da fatan zaki min uzuri, komai ya wuce, a daina haɗe mana rai. Dole kam, faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa, balle wannan abun so. Ai mu dole ma mu yi uzuri. Dariya suka saka suna ta tsokanar Zubaida. Suna cikin hira Zulfa ta dubi Zara. Yawo sister, cikin su twins wanne zaki bani? Kowanne kike da buƙata cikin su ai sai a baki. To ina son Hussein, in an yaye shi sai a bani. Dukansu za mu baki ƙanwata in har zaki iya rainon su. Muryar Ahmad ta ratso falon nasu. Duk suka juyo suna yi mishi sannu da zuwa. Amsa idanuwansa na kan sweetheart ɗinsa. Da idanu ta nuna masa da baki fa. Make kafaɗa yayi. Tashi ta kama hannunsa zuwa ɗaki. A tare suka fito, direct dining ta nufa da shi, sai da ta ga ya soma cin abincin sannan ta zame ta koma wurinsu. Suka ci gaba da hirarsu. Alƙawari kaya ne, ai kuwa Zara da Ahmad sun sauke, dan tana ɗauke su Hassan daga nono aka tarkata su da kayansu aka mika wa Zulfa'u. Murna wurin Zulfa'u da Mahmud ba a cewa komai. Dan ita tuni ma ta manta. Ai kuwa dangi an yi murna, dan hatta Modibbo sai da ya tara taron gaggawa aka yi ta shi musu albarka game da kyautar da suka ba Zulfa'u. Tun daga ranar da ta yaye su bata ƙara lafiya ba, zazzaɓi, amai tana ta yin su. Gwajin farko da ta Ahmad ya gano tana ɗauke da ciki ɗan wata ɗaya, amma sai ya ƙi sanar da ita, sai da ita kanta ta gano bakin zaren. Ai kuwa ta zo tana gaya mai ciki ne fa yake wahalar da ita. Kanne mata ido ɗaya yayi, fuska cike da murmushi ya ce, "Ai tuntuni na gano." Cike da shagwaɓa take duban sa, shi ko sai murmushi yake yi. "Amma ka sani shine ka ƙi sanar da ni? To sweetie, yanzu ba gashi kin sani ba. Ya yi maka kyau," ta ɗore fuska. Zulfa'a ta ci gaba da rainon twins cikin nasara, sun yi bulbul abinsu. Ko neman iyayensu ba sa yi, don dama sun saba da ita. Tana ba su kulawa tare da mijinta, wanda ko iyayensu ne irinta za su samu. A yau Modibbo ya tashi ba shi da lafiya. Jikinsu dangi gaba ɗaya ya yi sanyi kalau, duba da daɗewa da ya bai ciwonsa bai tashi ba. Abu ne ya ce zai kai shi Cairo, amma ya ce a'a, shi lokacinsa yake jira. An yi an yi da shi ya kafe. Ya ce Ahmad ya ishe shi ya riƙa duba lafiyarsa. Maganganun da yake yawan tara su yana yi musu mai kama da wasiya su ne suka sanya jikinsu ya ƙara yin sanyi. Ga jaddada musu ra'ayinsa na auren zumunci da yake ƙara yi. A yau ne ranar Juma'a kuma rai ya yi halinsa. Rai baƙon duniya, Modibo ya koma ga mahaliccinsa cikin aminci. Mutuwarsa ta firgita zuri'arsa ainun. Ko da labari ya iso ga Zara, take naƙuda ta kama ta, ga ciki bai isa haihuwa ba don watanninsa 7 lokacin. Ko da ta haihu ba ta cikin hayyacinta. Wannan karon ma 'yan biyu ta kuma samu, dukkansu mata masu kama da ita sak. Ga farin ciki ga kuma jimami sun haɗe. Ranar addu'a bakwai, bayan kammala addu'a sai aka raɗa suna. An yi wa Hajja da Ummi takwarori, ana kiransu Amila da Amira. Zara ta rame sosai, idanunta har ciwo suka soma yi saboda tsabar kuka. Ta dawo cikakkiyar marainiya don Modibo wani jigo ne cikin rayuwarta mai matuƙar muhimmanci. Shi ne ya zame mata kamar uwa. Ba ta manta da zancensa, "Uwata, kamar yadda sunanki yake da haske, haka tun ranar da aka haife ki haske yake ƙara cika zuri'armu. Ga shi kin taso, ke ma za ki kuma cika mana zuri'a da haske ‘yan biyu. Lallai ke ɗin alkhairi ce cikin zuri'armu. Allah ya ƙara miki albarka. Ke da zuri'a ke ma da dukkan ahalina." "Amin Modibo, Allah ya ƙara maka lafiya." "Amin uwata, amma dai ina ji a jikina da wuya idanuna su gane min abin da suke cikinki. Dan mafarki na ya nuna min su ma ‘yan biyu za ki kuma yi." Dan sunkuyar da kai ta yi ta ce, "A'a Modibo, cuta ai ba mutuwa ba ce, in Allah ya so sai ka ga auren jikokinka." Uwata kenan, to Allah ya so. Kuka ta fashe da shi mai taɓa zuciyar mai sauraro lokacin da ta tuno wannan maganganun nasu. Ahmad ne yake ta rarrashinta yana nuna mata haƙuri shine fa magani. Dan Allah ta daina. Cikin kuka ta ce, "Na bari ya Allah ya gafarta wa Modibo," ta furta cikin haka. Rungume ta yi yana mai ƙara bata baki.
Bayan shekaru 15 abubuwa sun faru da yawa. Nabiha da Nabila yaran Zainab da Murgayiya Malika sun yi aure duk cikin zuri'arsu. Yanzu Zara na da yara shida: Hassan, Hussein, Amila, Amira, Sabir da Amir, takwaran Modibbo. Zinat tana da huɗu. Ammi, Khalifa takwaran abbanta, sai Khalid. Zubaida na da biyar. Haka Zulfa'u tana da uku. Bayan shekaru 5 da aurenta ta samu rabo, ita ma da 'yan biyu ta fara, duka mata. Hasina da Husna, sai Abul Bait takwaran abbanta. Hafsat matar Zainab kuma aminiyar Zara, yaranta huɗu ita ma. Zaida ita ma biyu gare ta. Arziki, ni'ima, kwanciyar hankali tare da ƙaunar juna duk sun cika zuri'ar Modibbo. Sannan kuma su kansu 'ya'yan su Zara bayan girman su a tsakankaninsu suke haɗa kawunansu, domin 'ya'yansu da kansu suka haɗa junansu ma, ba wanda ya haɗa su. Kowa da kansa a tsakaninsu yake ganin ɗan wajen 'yar uwan mahaifinsa ya ce ita yake so. Daɗi suke ji. Ahmad ne yana zaune yake murmushi, yake cewa kin ga ra'ayin Modibbo yana ta cika cikin amincin Allah. Tabbas Allah ya ji kansa da rahama ya bashi aljanna. Amin ya rabbil alamin. Zara ta faɗa tana murmushi. To masu sauraro, alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya Haruna, wacce aka fi sani da Mrs. Demon. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙaro basira. A nan nake dakatawa tare da yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ce tawo kamar kullum Maman Hanim nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Assalamu.